Masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannunku dai. Muna ci gaba da kasancewa da ku. Baby Nice taku na basal gida gida ma'uce daga garin Kadage. Can na shiga kuma can ka dage ba, tunda ni ma na dage wa kaina. Kuma masu sauraro, yau fa mu dan zagaya ba, daga ka dagen kawai muka afko ko muka taho fa sharaɗa, saboda sauri muke mu zo, akwai wasu abubuwa da za mu kaddamar. A shirin da ya gabata mun ji inda kika dawo baya kina ba mu labarin banɗaki da wajen tsugunnu na jefa ƙuri'a ne, da kina ba da labari kika yi waiwaye, muka ce to tunda mu ma ƙuri'an lokaci ta yi haka za mu dakata. A karo na 13 me ya ci gaba da faruwa?
To daga nan na gagara tsugunawa, ga na matsu haka dai. Idan na fito sai in koma haka dai, saboda shi ba bako ne amma bai tafiya, dole in ya zo sai an yi shi. Haka dai na je na tsuguna, raina babu daɗi. Na fito na yi zugum har ya je masallaci ya dawo ya gani ya ce, "Malama, kin yi sallah?" Na ce masa "Mm." To ya aga na ga ranki ya ɓaci? Na ce "Mm, babu komai." To har zan masa maganar sai na ce to bari dai in yi shiru kai ya gane cewar komai na gani sai na yi magana, tunda a matsatsalin da na faru da shi a baya ana ce mun ni na cika magana, komai in ta magana a kan shi. Sai na ce To sai na shiru saboda na ɗaura aniyan cewa na tsaya na yi tunani duk abin da ya jajja mun matsala a gidan nan to zan daina, har yawan maganan ma duk zan rage, zan daina.
Kika rage.
Cikin addu'a ta haka ne ta gaya wa Allah, Allah ya kawo mun mijin wanda mutuwa ce za ta raba mu, saboda bana son ai ta cewa ina ta yin aure. To daga nan sai na share, da na tuno wannan addu'a da na yi kawai sai na ji makuncin da nake ji ya sauka, sai aka ci gaba da harka.
Tunda zaɓin Allah kika ne.
I to shikenan. To daga nan sai da muka je ɗauko yarinyar nan tawa, aka ɗauko ta. To washe gari dai sai nan ma aka tashi ba abin da za a yi.
Ga yarinya kinkin.
Ga yarinya na kinkimu. To cikin Ban fara sana'a ba, tunda lokacin kusan babbar sallah ne, sauran kwana 12 ai babbar sallah aka yi auren.
Ki fara sana'a?
Dan da na ce ya bari sai bayan sallah, ya ce a'a, shi so ike ya sallah da mace a gidansa. To shikenan sai aka yi. Sai na ce to yanzu ya za a yi? Gashi ba na son in nuna mai dan kuɗin da yake hannuna, saboda shi wannan miji nawa na tsakiya idan ya ce in ara mai kuɗi, in na ara mai to ba zai bani ba, in ko zai bayar sai da bacin rai.
Na gane.
Duk da dai komai yana min kuɗi ko nawa ne in na tambaye shi, in dai yana da shi zai bani. To amma kin san dai in aka ce wannan naka ne.
Haka ne.
To sai na ce to nan ba zan ma fara ba, bare rai ya dinka ɓaci. Ya ce baki da kuɗi malama? Na ce bani da shi. Ya ce to shi.
Malama ba kuɗi.
Eh, din da na je samun malama shikenan sai fita ya ce malama ina zuwa. Na ce to. To tun da na karɓi tuwo dai ba su taɓa rage tuwo ba.
Ba ɗumame.
I, ba ɗumame, kuma yanda ake kawo musu garin kan na zo haka ake kawo min nima da na zo. To amma dai ba za su rage ba saboda da dahuwar shi da miyar duk an canza. Sannan aiki zan raba musu in ce kowa sai yayi wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. To suna min ta bakunta suna yi kafin su zama mu zama yan gari.
Su kile kenan.
I, to da ya fita sai cikin yaran sun shigo, sai na ce in gwaje kaka siyo min ruwan zafi da wannan fanken. To da ya je ya siyo min ya kawo, sai na kirawo ita yarinyar yattawa, sai na bata kawai sai ta fashe da kuka. Sai ta ce ita ba za ta ci ba, shayi ba madara.
To.
Ita ba za ta sha ba.
Tafa.
Sai na lallaba ta na ce ki haƙuri ki ci, sai ta ci. Shi ma dan aiken sai na bashi, bai dawo bai dawo ba har sai da rana ta yi. Da ya dawo ya ce malama ya aka yi? Na ce babu, kina zaune? Na ce masa ito ina zuwa. Da ya je ya dawo sai ce ita wancan fita ta abinci ce? Na ce mm. Sai ce to shikenan ina zuwa. Da ya fita sai ya je siyo doyan nan da gurasa, sai ya kai ce in yi haƙuri in ci, in kira wuta ita ma ta ci. Na ce to su yaran fa? A karki damu da su wa'annan, ku dai kawai ku ci, kin ga ita yarinya ce ai ba zai yi wa abata da yunwa ba. Sai na ce to. To da ya koma ya je bubbugo ya ƙara samo na garin tuwon, sai ya ce to malama yau fa iya na garin aka samu, gashi a yi dai yadda dabara ta ku ta mata. Sai na ce to shikenan. To har zai fita cikin yan uwan shi sai ga wani ya zo. Tun da aka kawo wani washe gari za su suke ta zuwa kallo na da maza da mata. Idan mazan sun zo magidanta ina daki ba za su tsaya a waje su ce to bari a kira ni ba, kawai sai dai in ga an daga labule i an shigo, babban mutum ba yaro ba. To haka To zai fita sai ga cikin yan uwan nashi wani ya zo. Sai ya ce shigo mana, ba komai, shigo. Sai ya shigo, gashi ɗaki ɗaya. Sai ya shigo. Sai na ce me ga kujera, zai zauna a bakin gado, sai na ce ga kujera.
A bakin gado?
Eh, haka suke yi.
Duka dai duk tafiya iri ɗaya ce.
Suna da ilimin su amma iya na Kur'ani ne, sauran littattafai duk sun share shi.
Ai Qur'ani, Allah na tuba kafe nan dai ka samu Qur'ani ai ka gama samun duniya.
Amma dai ba sa aiki yanda ya kamata gaskiya na addini. Idan wanda ya ɗan ji nauyi na ne, in zai zauna a gado na ce ga kujera ko ga shimfiɗa, to sai ya fasa, sai ya zauna.
Amma da wai duk kuna jere, ki a gadon, shi a gadon, shi ma a gado.
Duk duka I wallahi in mara kunya ne haka sai ya banza su banza da ni kawai, sai su zaman sa akan gado.
Duk kujeru.
I to sai na ce me ga wuri, sai ya zauna. Muka dan gaggaisa dai da shi. Zai tafi sai ya ɗauko 1000, sai ya ce min gashi, sai na ce to na gode. Sai ya tafi. Ya tafi ya raka shi kawai sai ya dawo. Sai ya ce malama, na ce i, wannan 1000n ki ara min ita a yi cefa ne. Abin da ya ragu ma na bar miki.
Wani irin na bar?
I in na samu zan baki.
tunda aro aka yi
Eh, ai aro aka ce, kin ga ya gansu ba zai yi in ce mai babu ba.
Zai yi ba.
Kawai ban yi magana ba sai ya tafi. Ya ce sai na dawo, na ce Allah ya kiyaye. Sai ya tafi. Haka ne to wannan to sai cin nasu sai ya ragu. Sun saba da irin girkin nawa, to sai suka daina cinyewa duka, za su rage har a yi ɗumame. To haka haka, to ni kuma wannan haɗuwar tasu tana bani haushi. Ita ma yarinyar tawa in ta je za ta na niƙe su, sai in daka mata tsawa, sai in ce bari ki tsaya a iya nan gurin. To haka in ni da ita ne ce kin ga a gida ba haka ake ba, ko sa'aban cikin 'ya'yan yayan nawa na ce ko kin ga sa'aban ma'alim kina masa haka, ta ce a'a. Ce to nan ma kar kina yin haka. Ita ce to haka dai da tsawa da duka har dai na ja hankalinta sai ta daina shige musu su 'yan mazan. Amma 'yan matan duk inda za su je kawai za su tafi. To sai nake ce masa ni sai nake ga rayuwar nan kamar bai kamata ba, sai ice i wallahi malama ni ma ina so in gaya miki, ni yanzu a gidan nan na baki wuka na baki nama, duk wanda kika ga yayi ba daidai ba ki tsawatar masa ko ina nan ko bana nan. Sai na ce to yanzu ya kamata ka dawo ka ga ana yin abin da bai kamata ba amma kai shiru ka wuce. To malama da me zan ji, da abin da zan ta nemo musu tuwo ko kuma da sa idan abin da suke yi bai dace ba.
Kawai shi abin da yake tunani kawai ba da abinci, ba ruwan shi da tarbiyya.
Eh, na ce kuma da wane da wane da wane ya kamata a ce sun fita neman kuɗi. Na ci a wutan nasu na ce kalli wannan, ai ya ci a ce yanzu yana wani gurin ko da sana'ar hannu ce ko ta koyo.
Kin ga da ai Sun koya ai za su rage mishi.
ya je. Haka na ce kaga ai da za a rage ko, sai ice kuma fa haka ne. To shikenan yanzu kowanne ki zauna da shi ki ji wata sana'ar yake so, ni zan nemi kuɗi zan bashi yayi. Sai na ce ai ba lalle sai da kuɗi ba, ko ta hannu ce a je mana. Kuma shi fa yana yin haka da yake yi a haka in ya samu aikin zai tafi, amma kaf cikin yaran nashi ba wanda ya koyawa.
To kin ga ai da matsala.
Wai shi ma ai ba baban shi ne ya koya mai ba, don haka kowa ya je ya nema. Amma ba komin ko ruwan zafi aka dumama ba komai komai a cikin shi, to sai an raba an ba kowa. Komin kankantan abu sai an raba da su kuma sai sun karɓa. Haka suke. Sai na ce me to shikenan, to ni ji nake da gaske ne. To sai nake ƙoƙarin in dinka ware su tsakanin mata da mazan. In an yi shimfiɗa su sai in ce a'a ku gata ku can ku je ku zauna. Idan dare yayi za su raba wannan daren, sai in ce kai ka su tashi su tafi shagon su. Su fa ko zaman haka su fita yawo gari gudun abokan su ba sa yi. Suna na tare da Eh, da ƴan uwansu i.
Da ƴan uwansu. Haɗe.
To sai in ce su tashi. To haka suna taimun ta bakunta, in za su yi din na ce a bari za a bari. To da dai aka zama yan gari, in na ce a tashi sai su ki, ko kuma a ta surutai ana gunaguni. To da na ga haka sai na ce idan daren yayi sai in ce kai musu magana mana, ka ce kowa ya tafi ya je ya kwanta. To sai ya kwalla kira ya ce ku tashi ku tafi ku je ku kwanta, sai su ce to ba fa fitowa zai ba. In suka ce to ɗin nan sai su dan yi shiru, daga can sun ta ga yayi bacci kawai sai su ci gaba da hirarsu. Ga 'yata a ciki.
A cikin su.
I. Haka haka dai. To da naga dai wannan ba mafita ba ce, bayya so wani lokacin na ce ka ce su wani su tashi mana, ce ke ki musu magana mana, ce amma ai kana ji na musu singi, to rabu da ni kawai, sai ya ta baccin sa. To da naga haka sai na tsaya ne na nutsu da kyau. Wata ran sai na ce masa ka san yadda za a yi? Sai ya ce a'a. Na ce duk juma'a a dinka yin zama, kowane kana jin matsaltsalin sa, tunda duk sun yi hankali, daga nan zaka gane mai damuwa ka gane marar damuwa. Sai ya ce kamar da yaushe? Na ce ko da safe ne, kafin ka rage wannan karatun da kake yi, ko minti 30 ne ka rage, sai a dinka zama da su. Sai ce kuma fa haka ne. Sai ya ce to har wancan mai auren ma Za a dinga yi. Haka shi ma fa mai auren zai zo da matar shi nan za su wuni a ba abincin fa. Haka za su zo su yi ta abin da bai kamata ba a matsayin su na ma'aurata. A cikin 'yan uwan nasu.
Kamar ya? Duk su
Ta kwanta a jikin shi, ya kwanta a jikin a yi mai a yi, wallahi tallahi ba sa kunya, ba sa tsoron Allah.
Inna lillahi. Lobajin dai kawai.
Yawwa haka. Na rasa yake da Allah.
Amma ba salon aiki dai ko?
A'a, ba a yi wannan.
To ai to kin ga to tun da kin ce ba abin da ba a kin.
To haka dai ƙananan abubuwa kan a tafi babban aikin.
Inna lillahi. To Allah ya tsare.
Sai na ce "I, to shikenan." To da muka fara yi shi cikin ikon Allah ko sai ya karɓi wannan shawarar tawa. Sai ya ce in gaya musu, sai na ce musu gobe babanku ya ce za a yi zama da ƙarfe kaza. Shi mai zuwa wannan Yauwa, shi ma na gaya mai.
Gadi.
To shi ma wanda ya auren gadin yake yi, tare suke yi.
Eh.
Su ma ba su da wata cikakkiyar aiki, saboda shi ma haka zai ɗauko matar su zo su wuni. Sai da yamma idan za a tafi gurin gadin ya ɗauke ta ya mai da ita, ko lokacin ma ta kwana a gidan sannan su tafi.
A nan ake yi.
To da aka fara zama sai na fito aka ce to kowa a bashi dama ya yi magana. Sai na faɗi ni wannan matsalar tawa ita ce. Da kuma a nemi su nemi aikin yi, kowa ya tafi kasuwansa. To daga nan cikin ikon Allah ku duk sai suka bazama. Ba su dai kai tsaye ba su daina wannan haɗuwar cuɗeɗeniyan ba, to amma dai an rage. Kuma kisa dama dole sai a hankali. To an rage haka dai haka dai.
Amma in tambaye ki, dan masu sauraro masu so a miki wannan tambaya. Ina batun aljanu a wannan gidan? Dan ban taɓa jikin tada ba a wannan gidan.
To ai
Ko su ma sun ga inda aka fi ƙarfin su ne.
A'a, ba haka ba ne. Da ina wannan zaman gidan, ai ina ta ƙoƙarin maganin.
Magani.
To a garin ma akwai wani shahararren malami wanda shi kyauta yake ba da ruwan addu'ar.
Na gane. Na gane.
Ruwan addu'a ne, kowanne irin damuwa ne ya dame ka, to kyauta yake ba da shi. To ina ta zuwa, ina ta zuwa karɓa, in karɓo nawa, in karɓo na yaron. To har 'yan kasuwa ma da nake da suke taɓa kuɗin ko su taɓa dai harkar kasuwancin tawa.
Na gane. Komai ya daidaita.
To duk dai ba laifi dai ya ɗan daidaita, don gaskiya ya ragu sosai. Dan a gidan namu ma tunda sai da na shekara 3 sannan na samu wannan mijin auren. To bai fi a irga ba suka tayar mini.
Na gane. Abin yayi sauƙi.
Ya yi sauƙi gaskiya sosai.
To masha Allah. To masha.
Jikin na ne dai bai dawo ba, to amma dai da ne auren na tattara wuri ɗaya, to shi ma sai ya ɗan fara dawowa. To har zuwa lokacin dai ba su tashi ba.
Haka. Na gane. Ana sai dai gurgurawa a haka.
I, ana gurgurawa.
To alhamdulillah.
To cikin yaran nan akwai saurayi da shi wannan autan fitsarin kwance suke yi.
Eh?
I.
Masu tsari amalala ne kenan.
To haka suke i, suna manya.
Suna manyan kenan.
To sai dama na gaya masa shi ma ina da matsalar aljanin nan, amma yanzu ina kan magani guri kaza zan dinka zuwa ina karbowa. To da anguwanmu da anguwan da ne auren da inda nake karbo maganin da nisa, sai ce wata ran yana da kuɗin mota zai bani in je in karɓa, in ba shi da shi in yi haƙuri. To da na kusa auren ma na je na karbo da yawa yanda har zai ishe ni har in zama 'yar gari.
Za ki daɗe ba tare da kin lissafa.
I, to haka. To sai nake ce masa to kaga kamar wane da wane da suke yin wannan amalalan ai ya kamata su daina. Sai ce a'a malama kar ki damu, lokaci ne a anguwan nan.
Shekarar su nawa lokacin?
Shi babban lokacin shekarar shi 17.
Kai.
Shi kuma ƙaramin shine shekarar shi tsakanin 13 da 14. Sai ya ce za su daina. A anguwan nan ma akwai wanda har sai ran auren shi ma sannan ya daina.
To, sai a buge da su ba nema ake ba.
Sai na ce duk dai bai kamata ba. I, to da yake da a gaban su yaran aka yi maganan, to haka dai sai muka tashi daga wannan zama. Sai daga baya sai nake ce masa ko addu'a ma ya kamata a rinƙa yi musu su daina, gashi sun zama manya ai babu daɗi.
Gaskiya.
Sai ya ce to shikenan. To ana nan ana nan kawai sai na samu ciki. To ashe suna da na je yan uwan nashi duk wanda ya zo ya kalle ni sai a ce wannan ƴar yarinya aka auro muku kaza kaza kaza. To kuma cikin ikon Allah sai Allah ya bar rinjaye a kansu. Ina ƙaramar da ƙaramin jikin, amma duk wanda zai abu in na yi tsawa na ce a bari ko na canza fuskata to za su bari, suna kiyayata. To daga nan dai ashe sai suke ta famfa su. Ya sai su ce ma ai anti ta ce kaza ta ce kaza. Sai su ce to ku kuma har sai ku yadda ma ta muku kaza wannan ƴar yarinyar. To tunda suna jin magana ta sai suka daina. Da wannan su fita su fara sana'a, cikin su biyun sun nemi aikin kamfani suna yi. To kawai sai suka daina. Sai suke gaya musu.
To kuma ba kansu za su yi ba da suka daina?
I, sai suke gaya musu wai dan ai in daina dafa abinci ina ba su ne shi yasa na ce su tafi su je su nemi wannan kuɗin.
To.
To shikenan sai suka nemi guri sai suka daina. Duk abin da muka ci da za mu ci tare da su za a ci. In an samu a ci, in ba a samu ba a yi haƙuri, a sha ruwa a yi haƙuri. To kawai sai aka zo sallah ta yi. To ita a ƙanwarsa wacce ta tafi wata ƙasa neman kuɗi, to uwarta ce wannan a gidan. To duk sallah sallar layya tana mata layya. Ni ban sani ba.
To kwana na 12 sai aka tashi za a yi sallah. To sai da aka dawo daga masallacin Idi ba abin da za a ci.
Ranar sallah.
Ranar sallah. To ita kuma matar ta turo da kuɗin da za a siye wa babarta ragon da za a yi mata layya. To da aka dawo aka sha ruwa da ya ce min yana zuwa, sai ya tafi ya je ya siyo wannan dabba. Ya zo aka yanka. Ya ce min gashi nan in gyara ta, na ce to kuɗin haɗin ta ya bani. Cikin kuɗin da ya ragu ya siyo taliya, ya ce ya ba da kuɗi ya ce a siyo taliya, tunda tun sau ɗaya nan da ya siyo shinkafan nan da garin nan sau biyu bai ƙara siyo, bai ƙara siyo abinci ba, shi sai dai ya ba da kuɗi. Gashi nan in ya isa ma ko kuka sani, in ma bai isa ba kawai.
da shi
Eh, kawai shi kuɗi zai bayar, eh, ba zai siyo abinci a ajiye ba. To sai ya ce gashi nan aje a siyo taliya a dafa. Na ce to, aka dafa, na gyara wannan hanji. To da yake ni ko nawa ne, ko lokacin da ina wancan gidan ba ina aikin nama ni ba na iya ci sai na gama. To ban ci ba. Yadda ma ta cewa in bata, na bata guda ɗaya, ta ƙara ce an bata, na bata, daga nan ban ƙara bata ba. Aka gama, da aka gama sai dama ya gaya min idan an gama in rufe shi sai ya zo. To da aka gama na rufe shi, da ya zo na ce mai gashi, ya ɗauko shi ya kawo ɗakin ita tsohuwar, ya ce baba gashi, ta ce to a rarraba. Ya juya shi a faranti ya rarraba. Aka bata, sannan ni ma aka kawo mana, ce to ala amfana. Washe gari aka gyara nama, shi ma aka kai mata, ya raba, ya bani nawa, ya bata nata, ya aka ba wa saura. Na ce to ala amfana. To shikenan daga nan dai aka yi ta yi, aka yi ta tafiya da daɗi babu daɗi, da daɗi babu daɗi. Yaran nan tun suna jin magana ta sai suka daina, saboda ƴan uwansu da maƙota duk sun zizzige su. Sai na fara ɗorawa yarinyar tawa kayan miya, ƙulle-ƙulle.
Ita yadda ta girma lokacin shekarar ta nawa?
Lokacin shekarar ta 7.
Eh.
To amma haka na fara ɗora mata tallan nan duk da babanta baya so. Tunda shi wancan asalin babanta ya manta da mu.
Na gane.
Tunda aka yi wannan rigimar ta sai dai in dinga kai masa yarinya.
Na gane ne rigimar farkon.
Yauwa, to sai wannan baban nata na biyun.
Eh, wanda ya nuna yana son ta ɗan
Eh, to shi ne baya so, dan ko da zan yi auren ma shi da na gaya mai na auren gargaɗin sa kar in bari a cutar da ita. Kar in bari a cutar da wance. To haka dai sai nake ɗora mata. To shine da ya ga ina yin wannan ƙulle-ƙullen, to na ma zama yar gida, in an samu ya kawo a ci, in ba a samu ba a yi haƙuri. To ni kuma ina ɗora mata za ta je ta yiwo tallan nan, saboda gaskiya ba laifi kayan ina sa su da arha saɓanin na anguwan da ake siyarwa. Sannan da wannan kayan abin ƙamshin girki. Lokacin ma basu ma ɗan sassaba da shi ba, to amma idan an shigo ko an ba su labarin miyata to sai ake siya. To kuma yana da riba gaskiya ba laifi. To haka na zo na irga kuɗi, na ga abin da na samu, abin da ya bayar haka zan cika. Har ta kai ta kawo ma ko yana da shi ko ba shi da shi, kawai zan ɗauki kuɗi na in bayar a siyo in dafa mana mu ci. Ko kuma ya ce mun yana zuwa, to kan ya dawo kawai na ma yi abinci na, sai dai ya zo ya taran ma na yi. Saboda ina ga a gidanmu ni zan je in fita in nemo sannan in zo in ɗan dafa mana in ya samu. To na ganin kuma gashi an ban gurin kwana, kuma gashi ma wata ran za a ban, wata ran ba za a ban ba. Duk wannan ban ɗauka wani aibu ba ne.
Sai kika haƙura kika
Kawai sai na haƙura. To muna nan muna nan na samu ciki.
To.
Da na samu ciki, to daidai da lokacin da na samu ciki, to su kuma aljanin nawa sai suka juyo mini.
To suka dawo.
Eh, to amma ba za su tashi a kaina ba. Sai dai in na ajiye kuɗin sai su iba.
To.
To haka suke yi.
Masu sata ne ke suka dawo.
Eh, to daga nan dai har kuɗi na duk suka ƙare. Gashi ban san laulayi ba sai a gidan nan in ta amai in ta amai, wani lokacin ko yawu na haɗiya sai na dawo da shi. Kuma ga lokacin shi ma bashi da kuɗin, sai ya ce to shi yanzu ya zai yi, iya wannan tuwon shi za a ci. To kin san aman tuwo akwai tashin hankali, ni kuma in gagara cin gagara cin tuwon nan. Haka to ana nan ana nan, to a cikin yaran nashi akwai yar maƙotansu da yake so. To haka za su shigo a nan gidan, za su yi zancen nan a tsakar gida, haka za da shi ɗan nashi da ita yar maƙotan a gidan, haka za su zo su manna da juna.
da ake so a gidan da ake
In haka zai zo ya sallama, ya ɗaga kai ya kalle su, ya huce wanshi abin da ya kawo shi, ya fito ya huce wanshi, ba zai yi magana ba, a ruwan shi. To sai nake ce ma kaga kamar wane ma da wance bai kamata abin da suke yi ba. To ni yanzu malama ya zan yi, da me zan ji, da abin da zan nemo a ko kuma da ɗawainiyar su. Duk abin da kika ga ba daidai ba ne kawai ki ta magana. Nace ya za a dinga magana yanzu tunda ba so kuke yi ba, ran ku ɓaci yake yi, kai baka san ka dawo ka rufe gida ba, baka san wane ya dawo ko bai dawo ba, ba ruwanka, daga ka dawo kawai ka ci abinci sai ka kwanta. To ni yanzu ya zan yi? Haka dai nayi ta laulayin cikin nan nayi ta yi. To an kusa haifar cikin ya kai wata 5 ma ko 6, sai Allah ya buɗa masa duk wani matsatsalu duk sai aka daina su. Haka Allah ya tunkuɗo mai da kuɗi, komai ya taɓa kuɗi, komai komai. To daga nan duk abin da nace ina so zan ci a cikin nan shi zan ci. To
Kika ɗan samu kika jajige ki.
Eh, to haka ma har na ma ɗan yi jiki a wannan cikin. To wata rana sai watan maulidi ya kama, na gama yin aman na kwanta, sai ice malama, na ce in ba abin da zaki ci, sai na ce i, sai ice a'a, inda abin da kika ji kina sha'awa ki gaya min in je in siyo miki, in bayar a siyo miki. Sai na ce a'a. Ko lemon ma ba za ki sha ba? Sai na ce iya. Ce a'a, a dai siyo miki. Sai na ce to ai ba kowa. Sai ce bari ya je ya siyo mini. To ya fita kawai sai ya ga shagon nasa a buɗe. Shagon mai aljihun zaure ne. Sai ya ga Wanda kofan shi ba ta waje ba ne, ta cikin zaure ne.
Me mai aljihun zaure? Na gane.
To sai ya ga kofan a rufe amma ba mukulli. Sai ce a'a, to waye ya zo ya cire mukullin nan? To da fitila a hannun shi kawai sai ya je sai ya fusga ƙyauren. Yana fusga kawai sai ya ga da yarinyar da yaron.
Mu ba mu a cikin wannan lamarin ma sauraro a tara a shiri na gaba domin lokaci ya cin mana.